Mu bara addu'a ne muke yi da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alkur'ani. Masu mu, shirin Gafarka Mai Gida na tafiya tare da injiniya ɗinmu mai suna Yusufa Douglas, sai kuma za ku dagara ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Mu je a cikin littafin mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mu ci gaba a cikin littafin nan idan an shirya, mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. A shiga cikin YouTube a rubuta Grambe TV, sai a samu Gafarka Mai Gida, kuma a yi mana subscribe, sannan a dangwala yatsa, a raba ma 'yan uwa da mana arziki ta hanyar partage. Da haka shirin Gafarka Mai Gida, dubban al'umma ne suke biye da mu sau da ƙafa a yanar gizo. Masu mu a nan ƙasa kuma a rediyo ba mu san iyakarsu ba. Godiya muka yi, muna godiya sosai. To masu mu, yanzu abin da yake faruwa shine, Allah sarki, Hassan Mai Shayi ya zo, ina ga Haruna ya taro shi daga bacci. Yanzu abin da yake faruwa shine, al'amari fa yana son ya lalace. To, in ko ba a ga Alhaji ba, ba a da labarinsa, lalle ina ji za ta lalacewa. Masu mu a cikin wannan littafi, shi kun san Allah, shi mai gudunmuwa alheri ne, sannan Allah ba ruwansa da azzalumi. Kai ta yi, wallahi ƙarshe ake samu a ranar da zaluncinka ya ƙare. Yanzu a wannan magana masu mu shine, yanzu fa magariba ta yi, babu labarin Alhaji, wayarsa ba ta aiki. Shi kuma wannan kwamiti ko kuma wannan tsari ba a ɗagawa saboda an rewaye an yanke hukunci, tabbas ana da buƙatar jini. Ho, in jiwa. A lokacin nan shikenan, Alhaji yana cikin maye-mayen jigajigai. Wane ne? Shine mai suna Gamzaki, Alhaji Idrisa. A lokacin nan, nan da nan suka yi wani zama tsakanin Dawud, David kenan, da shi mai suna Alhaji Kuku, da shi Alhaji Idrisa, da wasu sauran mutane. Mutanen nan sun tafi Makka, ni ban san ba yaya ne aka yi suka yi sallah, kuma ya aka yi suka samu aikin haji. Wannan shine abin tambaya. Sai ka gani mutum zai iya aikata irin wannan aiki kuma sai ya je Makka. Ban sani ba, shin an yi sallar ko ba a yi sallar ba? Sunansa Alhaji. Shi Alhaji yana da daɗin faɗa. A lokacin da suka zamna, nan da nan fa in gaya maka aka fara mitin, sai waya ta ƙara ta wata mai suna, shi mai suna Idrisa Gamzaki. Gamzaki ya ce, "Na'am, lalle fa yau za mu tattauna, kuma yau za a sha jini, dole kuma a samu jini. Idan Alhaji na mu duka baya nan, saboda shi ne yake yanka wuƙa da hannunsa a inda ake yin wannan tsafin, ba mutum ne ake yankiya ba haka. A'a, akwai wani abu da suke yi. To wannan abin in aka yanka shi, tun da ɗansa ne ya ba da shi, kuma ai tashi ta ƙare. To in ko baya nan ba zai yanka ba. Shi yasa yake cewa lalle ko dama layi guda biyu ne, layi zuwa uku, layin shi Alhaji, layin ka Idrisa, sai kuma layin Alhaji Kuku, sannan kuma layin wa mai suna wanda aka ce masa Gamzaki." Yana nufin minan yana cewa daga wane sai wane, daga wane sai wane, daga wane sai wane. Shikenan. Na haka in ba a samu Alhaji na mu duka ba, Alhaji Idrisa, ya zama wajibi ka ba da jini. In ba haka ba, lalle kan ƙarya ta ƙare. A lokacin nan sai aka aje waya. A lokacin nan Alhaji Idrisa ya gigice, jikinsa ya ɗauki kaba. Lokacin nan ya je yana rawa, tsoro ya kama sa, hankalinsa ya tashi. Sai wanda aka ce masa David yake cewa, "Alhaji, me kake zanzana ne?" Sai ce abin da zai biyo baya. A lokacin nan shikenan ya ce, "Bari mu sake, ku sake kira, ku sake kira ku gani." Aka kirawa shi wanda aka ce Alhaji na mu duka, an rasa shi, ko sama ko ƙasa, ya yi tuman takarda. A lokacin nan shikenan Yanzu al'amari da ya lalace, ɗansa sai ya fara miƙa sanarwa daga cikin waɗanda ya san suna tare da shi, waɗanda yake gani suna zauwa a gidan. Yanzu maƙwabta, mutanen unguwa, waɗanda suke sallah masallaci, masu amsar wani abu dan a basu, yanzu kowa hankalinsa ya tashi, aka buga sama da ƙasa babu Alhaji. Yanzu matar nan wadda aka ce mawa Hajiya Mudai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Zaharaddini ya ce, "Na'am, ina jin tsoro." Ya ce, "Tsoron me?" Kar dai a ce Alhaji ya gudu ya tafiyansa ne, ko kuma Alhaji ya mutu. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "To, ni ma kaina ina tambayar kaina." A nan bai fito ƙarara ya ce mata ba, sai take cewa, "Ina son magana da kai." A lokacin da suka zo suka zamna da ita mai suna Hajiya Mudai da mai suna Zaharaddini, sai ta ce, "Masoyina," ta kirasa da wannan suna ƙarara, yana aure da yadda da ta haifa a cikinta. "Ina ne Alhaji yake yanzu, kuma wani hali yake ciki?" Ya kalli Hajiya ta ce, "Da ni da kai ai dukkanmu motsai na muka ci." A lokacin nan sai yake cewa, "Idan mutum ya ce zai riga kashe ka, idan ka samu sa'a ka kashe shi." Sai ta ce, "Kana nufin ya mutu kenan? To walakila za ki samu labarin gawarsa. Tabbas daga nan zuwa safe na tabbatar da labarin zai iso." A lokacin nan shikenan sai ta tashi, sai ta yi tsallo, sai ta kame shi, sai ta ce, "Amma ka yi arziki, da ya riga kashe ka da taka ta ƙare." In ji wa? In ji mai suna Hajiya Mudai. A lokacin nan sai ta ce, "Hir da kanka, wagga maganar bakinka na ɓacewa ya faɗi wani abu daga cikinta, to ka dawwama gidan sarƙa." Sai ta ce, "Bakina na ɓacewa ya faɗi wani abu, ni ma zan dawwama gidan sarƙa. Ko da daidai ni ba ni ne kisa ba, amma dai na san wannan labari. To yanzu menene kaso na?" Sai ta faɗa masa ƙarara. Sai ce, "Me kike tamna da baka na tuɗa ne? Ai ina mai tabbatar miki cewa yanzu komi ya ƙare, bar dai kura talafa." Hajiya Mudai gurin da take da shi da rai, tana so ta gasa aya ne mai zafi a hannun Alhaji Rabi'u ranar da ta samu kuɗi masu yawa, sannan za ta zo ta yi takama a gabansa radda take so. Me take so ta faɗi? Kun san dai Hajiya Mudai tana nan ɗauke da ciki, amma shi mai suna Zaharaddini bai sani ba. Ban san yadda za ta kaya ba, ko ya za a yi a cikin wannan lamari? Kuma wannan ciki ta same shi ne daga Zaharaddini, amma bai sani ba tana da ciki. Ta ɗaura wannan ciki, ta buƙaci Alhaji aure ta, amma sakamakon yadda ta shirya wani wannan maganar, ganin Alhaji zai kashe ɗansa, sai ta sa ɗansa ya kashe babansa. A cikin wannan magana ma'ausar ranmu, menene yake faruwa yanzu? Yanzu fa daɗa ƙarya ta ƙare, an ce bori ya kashe boka. Dare ya yi, an halarci jami'a, jami'ar tsafi, kowa ya halarta, babu Alhaji na Muduka. A lokacin nan manyan jigajigai, tun da shi ma Alhaji na Muduka yana cikin kwamitin, sai ya ce babu Alhaji na Muduka, don haka Alhaji Idrisa Gamzaki, liddai ya koma a gare ka, yanzu muke da buƙata. Sai aka miƙa masa yuƙa. Da aka miƙa masa yuƙa, akwai wani abu na siddabar da suke, sai a kawo shi, shikenan sai a gitta shi, sai a ce yanke sa. Yana yanke sa zaka ga jini na tarara a cikin ƙwarya. Shi ba mutum bane, shi ba kaza bane, shi ba akuya bane, shi ba rago bane, ana yin sa ne wani abu kamar mulmuli. A lokacin nan shikenan ya riƙe yuka, jikinsa na karkarwa. Kira suna kayanka, lokacin muna tafiya, kal al'amarin mu su lalace. Idan ba Alhaji na Muduka, al'amarin ba zai ki tafiya ba, dole mu ɗora shi. Sai yake cewa Alhaji na Muduka ya mutu. A lokacin da ya faɗa haka, kowanne ya kalli wani.
Ya ce, ni ce Alhaji na Muduka ya mutu. Ko ba ku fahimta ba ne? Jininsa ba shi ne muke da buƙata ba a yau, kuma ba mu ne muka buƙaci jininsa ba, bale mu ce mu ne muka sha jininsa. Don haka jinin da aka ɓarar ba tare da mun shirya ba, ba ya amfani a cikin tsarinmu. Sai dai kuskure ya aikata, da haka kuskure ya ci shi. A lokacin nan shikenan mutumin ka mai suna Alhaji Idrisa Gamzaki ya rufe ido, ya ga Hajiya a cikin idanunsa, ta ce, "Mm Alhaji, mm Alhaji." Ya rufe ido ya ga ɗansa yana zuga, ya ga soyayyar da take tsakaninsa da shi, sai ga kuma ji Alhaji na Muduka ya mutu. Tabbas ba zai yi nasara ba wurin aurar da matar ɗansa wurin mai suna wa Salma. Dama Alhaji na Muduka ne yake da babban ƙarfi, kuma a inda yake ba ƙasarsa ba ce, ba zai iya yin komi a ciki ba. A lokacin nan sai rufe idanunsa. A lokacin nan suka fara wani karatu irin na aljanu, wanda suke ba ma na aljanu ba ne, ban sani ba ko na iska ne. Haka suka yi ta yi sai da suka ƙare, sannan suka ce masa, ba bismillah, yanka, kira suna. Sai kira sunan ɗansa mai suna Mutari, sai ya jefa ya danna yuka yana yankawa, sai jini fara tarara tsar a cikin ƙwarya. Bayan an ƙare, a lokacin nan aka ba kowa ya surɓa, hankali ya kwanta. A lokacin suka yi abin da suke yi suka ƙare, suka zamna suka yi tamakela tsawon wani lokaci mai yawan gaske. A lokacin da suka ƙare, sai suka ce, ranka ya daɗe, ya aka yi Alhaji na Muduka ya mutu? Ya ce haɗari ne ya gamu da shi, ni ma ban sani ba, amma haka labarin yake. Kowa ya shiga harka gabansa. Asiri yana hannunmu, yana hannunka, yana hannunki. Yana lalacewa na kowa ya lalace. Ya mutu kowa bai san labarinsa ba, don haka babu mai iya sanin komi a cikin wannan tafiya. Dama haka tafiyan take, wani ya kai labari, wani ba zai kai labari ba. A lokacin nan shi kenan masu sauraron mu a wannan littafi shi kenan. Yanzu sai aka yi bus, sai aka ce an ga gawar wani mutum a bakin daji, an kashe shi. Ba yuƙa a jikinsa, ba bindiga ba ce. Sannan an sa masa igiya ga wuya an shaƙe ya mutu, ko wani tsimma ko wani abu. Ana duba sai ka aka ga Alhaji na Muduka ne, ga motar sanan aje. Alhaji Muduka waye kira shi, waye ce kuma ya fita a cikin wannan dare? Duk dai a cikin littafi in kun yi hankuri kun samu. Yanzu a lokacin nan shikenan masu kula da bincike suka zo bincike a wannan magana. Alhaji na Muduka, haka dai aka yi ta bincike, haka aka yi ta bincike, amma Alhaji na Muduka ba wanda ya kira shi. Shi ne ya ga dama ya fita a wannan lokaci saboda yana da buƙata. Amma saboda rashin sa'arsa sai ya haɗu da wannan tsautsayi. A lokacin nan shikenan masu sauraron mu, yanzu kai aka zo aka ɗauki Alhaji na Muduka aka je aka rufe. Mutanen anguwa na kuka, sun yi rishin babban mutum wanda yake da taimako hi sabilillahi. Allahu akbar. Sai dai shi nashi ba hi sabilillahi ba, amma a waje a aikace hi sabilillahi ne. A lokacin nan shikenan aka zo aka shiga makoki. Yarsa mai suna Tsayyaba hankalinta ya tashi sosai, amma ɗan uwanta ya yi ƙoƙarin ba ta haƙuri. Wannan al'amari haka ne Allah ya ga dama. Dama in mutum yana da kuɗi, lalle ƙalubale da yawa ne a gabansa. Mutane masu fashi ko kuma mutane waɗanda suke masu son su kashe mutum, waɗansu ba kuɗinka ne suke da buƙata ba, akwai abokan hamayya. Alhaji na Muduka ɗan kasuwa ne, hamshaƙin mai kuɗi ne. Ba kya gani akwai abokan adawar da suka sa haka ta kasance? Wannan ya sanya a cikin wannan littafi masu sauraron mu, yanzu abubuwan da suke jikin mutum in ya mutu ai fiddawa ake ko? Akwai zobe a hannunsa, an fidda wannan zobe. Wa za a ba zobe? Magada ne ai suke riƙe wannan kaya. Sai dai Abokan tafiyarsa sun yi ƙoƙarin samun wannan zobe, ba su samu ba, kuma ba su iya tambayarsa ƙarara. Amma sai dai sai aka laɓa ga mai suna David, ka yi ƙoƙari ka sa matarka duk yadda za ta yi wannan zoben ta rabo sa daga hannun ɗan uwanta. In ba haka ba, wallahi ƙarya ta ƙare. A cikin wannan labari ma mu abin da yake faruwa shine yanzu kwana tashi aka ce kwana nesa. Yanzu abin da yake faruwa ba a tahi nesa ba, duka-duka ba a wuce sati ɗaya ba. Yanzu mai suna Hajiya Mudai tana zaune sai tana kuka. A lokacin nan shikenan Zahardini ne ya zo a wurinta yana ba ta haƙuri. Ta ce, to ya muka iya, al'amari gashi nan ya zama iri-iri. A lokacin nan sai yake cewa ya haƙuri mana. Ta ce, ni ba komi nake ma kuka ba sai abin da yake cikin cikina. A lokacin nan sai ce mi? Sai ta ce, ka san abin da ya sa babanka yake so ya kashe ka, ya fahimci akwai wata ma'amala tsakanina da kai. Ai abin ba guda ba ne. Bayan wancan abin sannan akwai wannan abin yana kallonsa, kuma sannan ka san ina da cikinsa. Sai ɗan ya ce, la ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Ta ce, to ya aka iya? Kaga wannan abin asiri rihe, kaga abin da yake cikin cikin nan, ai shi ma yana da gado. Masu mu na dakata a yanzu saboda ban san yadda zan iya ci gaba da littafin ba, ni ma walakila ilimin nau ya tsaya, ku bari a gaba insha Allah in na yi tunani. Bari mu je akan layi a 97 60 00 95 a cikin mintuna 'yan kaɗan, mintuna guda 5 za mu tattare insha Allah. 97 60 00 95, 97 60 00 95. Kana da abin cewa Malam Ala Group Alkawari, ina yi maka fatan alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai ce garan muna lafiya.
Mun gode wa Allah.
Ya ayyuka?
Ba laifi, wani malami?
Wala ran ta ne ba sura da sauraron ku tun kuna Horizon.
To masha Allah, bismillah, me kake so ka ce?
Ina biye da ku, ina jinjina maka.
Ina godiya, Allah ya tsare.
Wala tun kana Horizon nake sauraron ka.
Na ji daɗin haka.
Ina neman kiran kamar sa da kiran ka sai yanzu.
Allah ya yarda, Allah ya yarda yanzu.
Sai ba sura ba.
Na gode maka, Allah ya tsare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Garan da ina ne?
Lafiya lau.
Ba sura ne.
Mu shiga a cikin littafin.
Garan da hajiya mu dai ba ta da tsoron Allah. Oi, shi ma yana da gado.
Eh mana.
To kaga za shi gado.
A kuma.
To ni ina gani kan zara ne zai kashe ta ita ma.
A yayin Zaharidi ne magana tana da lagon shi ai.
A kuma akwai wannan To ita biyar da Allah ya fara shirya tun da ta fara gane.
Eh kuma. Kai dai ko me ake ciki dai sunan littafin ko ɗebo da zafi baki ne.
Baki ne.
Yawwa.
Muna tare da kai garan.
Na gode, duniya ya fiye malo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Barka. An gode Allah, wa muke magana?
Halimata.
To. Wai ni jima Halimatu. Mota kyauta zan shiga.
A tuna mun da Hassana da Husaina to ana Horizon.
Insha Allah karki damu, za a yi ƙoƙari. Oui, allo?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baba, barka da wuni.
Kana lafiya?
Alhamdulillah. Kuna tare da ɗan Haliru da yake kubi a kai na.
Na ji daɗin haka Halliru.
Fatan alheri a gare ku baba.
Fatan alheri ya ishe ka.
Wannan littafin gaskiya akwai al'ajabi gare shi.
Gaskiya.
Wallahi wallahi. Allah ya sa mu cikin ƙwarai mu zo da mara kyau.
Amma ai komi nisan jiwa dai.
Halaye da irin na su mu dai.
Allah ya sauke kawai.
Allah ya sauke duk ɗan adam da irin halayen.
Oui, allo?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mai madaga.
Alhamdulillah.
Wallahi, ai jiiri taaci ne kaŋ ay go ga ceeci ay ma ni ce, kala day hunkuna kaŋ Irkoy na koddoro.
May no?
Hassan no.
Hassan.
Oh, Karma laabo ra.
Karma laabo ra, Hassan, ay ga saabu ni ma.
Wallahi, boro a kande fitina.
A kande goy fa.
A kande goy, goy bambata mo.
Ay ga di Irkoy.
Zama gunda a si te genne izo no.
To.
A si te baabo mo wane.
Ta.
Sohõ goyo din, no-din no goyo ye ga cindi koyne.
Ay ne goy go fare yaadin ga.
Wallahi goy go faru. Irkoy se. Amma hay kulu kaŋ na baabo ŋwa kulu baabo no na ceeci nga boŋ se.
Yaadin no, yaadin no, yaadin no.
Adamayze, boro kulu kaŋ na guusu fansi kulu a ma fansi dunguriyo, zama waati fooyaŋ ni da no kaŋ a ra.
Ay ga di Irkoy ga.
Yaadin ga ni ma guuso fansi day-day mate kaŋ ni ga bay kaŋ ni ga du ga fatta a ra.
Wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana lafiya?
Mun gode Allah.
Maradi ne.
To.
Kana lafiya?
An gode. Mun gode maka. Za mu kankare da wannan na ƙarshe. Oui, allô?
Hello, Galambi.
Oui.
Aka dai.
Aka yi.
Galambi, na aiki.
An gode aiki.
Sannu da ƙoƙari.
Sannu sannu aka yi.
Akwai cakwakiya.
Gaskiya.
Hajiya Mudi ta ƙare.
To.
Adamu ce ba gaida. Gaisuwa.
Ka ce ina amsawa.
Na jiyo na mai yayi saurare.
To, abu yayi daɗi.
To, salamu alaikum.
Alaikum assalam. Masu sauraron mu, lokaci ya yi halinsa, ku yi haƙuri domin Allah. Kun san da lokaci ake yin aiki, in babu lokaci ba aiki. A nan ne za mu yi ƙoƙari mu dakata a madadin dukkan abokan aiki mu da suka dafa muna. Sai gaisuwar Hajiya Sarina da Safa da Marwa. Ni jagoran shirin nake muku fatan alheri. A nan zan ce muku gaba gaba, wanda ya fi a koma baya zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Mu wuni lafiya.